Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Gaskiya gaskiya, mutane masu ɗaukan zalimi yan fim suna cin haƙƙi su. Allah ubangiji saka, Allah ubangiji iya ya hudda masa haƙƙin su. Yanzu kula ga baiwa Allah wannan yanzu yanzu ne bidiyo wannan a halasta yanzu na ɗora ta fa. Duka bata wuce ba awa guda, a yanzu hatta kalla, hatta magana, hatta turo lamba ta ce kai, la haula wala quwwata. Gaskiya Momee Gombe, Allah ubangiji miki albarka, Allah ubangiji sa ki gama duniya lafiya, Allah ubangiji sa nan azumin dan darajar cikin wannan watan da muke ciki na azumi da zai wuce, Allah ubangiji ya baki mijin armi, Allah baki abin da yake so.
Hassan Maikop ya yi Allah wadai game da waɗanda suke la'antar jaruman Kannywood akan cewa jaruman Kannywood ɗin ba su da kirki, haka zalika ba su da wani mutunci ga baki ɗaya, wanda yake bayyana cewa duniya lalle babu shakka ita Momee Gombe ta sha bamban da sauran waɗanda suke jaruman Kannywood, duba da yanayin yadda Momee Gombe yanzu haka take on top a cikin masana'antar ta Kannywood. Amma sai dai shi kuma Hassan Maikop da ake ganin cewa Momee Gombe tana da girman kai, haka zalika jaruman Kannywood ɗin da haka suke, ya ce Momee Gombe fa ta sha bamban da wannan yanayin yadda ake fassara mutanen. Ce Momee Gombe ta kasance ta musamman, haka zalika yana alfahari da Momee Gombe duba da yanayin wani dalili da yake bayyanawa. To kafin dai mu je mu ji menene dalilin da yasa yake yaban nata, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran wa'inda za su ci gaba da nishaɗantar da ku masu sauraron mu. Hakika duniya ma ta shaida Hassan Maikop ya kasance mutum ne mai zage-zage da kuma surukatai idan dai har aka bata mai rai, amma sai dai a wannan karan an ji kalmar yabo ƙwaya ɗaya ta fito daga bakinsa wanda ba a saba ji ba, wanda yake yabon kuma babbar jaruma ta cikin masana'antar Kannywood. Wanda makasudin abin da ya sa Hassan Maikop ya fara gode wa jaruma Momee Gombe wani dalili ne na wani yaro wanda yake nuna cewa yana son jarumar Momee Gombe, wanda kuma bata yi ƙasa a gwiwa ba, wanda yake cewa yana buƙatar Momee Gombe ya ji maganar ta ko kuma ta bashi lambar ta ta yanayin yadda zai samu ya waya da ita. Wanda aiko dai bata yi ƙasa a gwiwa ba ta rubuta wa Hassan Maikop lambar wayar ita Momi Gomben, wato dai ta rubuta wa Hassan Maikop lambar wayar ta kuma ta tura mai ta WhatsApp, wanda ya Hassan Maikop ko lambar wayar Momi Gomben ba da ita. Ita kuwa ta yi mai sallama, haka zalika ta tura mai lambar nan take ba da jimawa ba, wanda hakan ya matuƙar sawa Hassan Maikop tantama da kuma wasu wasu yanayin yadda yake ganin cewa jarumar Momee Gombe ba ta da kirki. Duba da a cikin bidiyon ma ya bayyana cewa ba sa tare da Momee Gombe, haka zalika ba shi da wata alaƙa tsakaninsa da Momee Gombe ta gaisawa, sai dai kawai shi yana ganin cewa Momee Gombe duk inda take ba za ta yi kirki ba, amma su Teemah Makamashi suna mugun tare da su, wanda yake bayyana wa duniya irin alaƙarsa da Teemah Makamashi, amma kuma babu ruwansa da jarumar Momee Gombe. Wanda har yake bayyana wa yaron ma da ya zo roƙon alfarma yana so a haɗa da Momi Gomben, yake cewa shi babu abin da ya shiga tsakaninsa da Momee Gombe. Sai kuma ita Momee Gombe ta fahimci saɓanin yadda shi ya fahimta, wanda ta nemi lambarsa da kanta, ta kuma yi mai sallama ta WhatsApp, ta kuma tura mai da wannan namba kamar yadda ya buƙata, kuma ta haɗa mai da godiya, wanda shi kuma ya ji daɗin wannan al'amari har ya fito ya bidiyo yake gode wa jarumar, yake cewa duk wanda ya ci gaba da zagin jaruman masana'antar Kannywood hakika mugu ne, kuma ya kamata a ce an mai babban hukunci, duba da yanayin yadda ake tunanin su ba su kasance hakan ba, musamman Momee Gombe yadda ake kallon girman kai a tattare da ita, sai dai kuma hakan bai bayyana ba. To ga dai bidiyon da kuma irin abin da shi kansa Hassan Maikop ɗin yake faɗa akan jarumar Momee Gombe.
Ta turo lamba ta ce kai, la haula wala quwwata. Gaskiya Momee Gombe, Allah ubangiji miki albarka, Allah ubangiji sa ki gama duniya lafiya, Allah ubangiji sa nan azumin dan darajar cikin wannan watan da muke ciki na azumi da zai wuce, Allah ubangiji ya baki mijin armi, Allah baki abin da yake so. Kai, la ilaha illallah. Gaskiya masoyi ya samu gare shi. Amma Momee Gombe, wallahi ban taɓa tsammanin haka da gare ki wallahi, na azabi ta bar lamba ba wallahi, na rantsi da girman Allah. Na gode, na gode sosai Allah.
Wannan shine bidiyon da kuma irin godiyar da yake wa jaruma Momee Gombe. Ku ci gaba da yi mana comment da liking ta yadda za mu sake samun ƙarfin gwiwar sanar da ku sababbin labaran.